Yana daga cikin abin da masu hikaitowa suke hikaitowa Malam Nasiru Kabara a Kano, wanda kun san Malam Kalarawi ba wanda ya zaga a duniya ina jin irin Nasiru Kabara. Ya zage shi na dare har bayan ya mutu ma bai ƙyale shi, don bayan ya mutu ma ce kai ni ma ya kamata ya tattara kana ya tafi kiyama, kar dan gajeren ne ya je mun sharri kafin ya isa.
Barka da kasancewa tare da wannan channel mai suna Sirrin Waya iPhone da Android. Idan wannan ne karon farko da kake kallon bidiyo a wannan channel, sai kai ƙoƙari ka danna mana subscribe da like da ƙararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora wani sabon bidiyo.
Yana daga cikin abin da masu hikaitowa suke hikaitowa Malam Nasiru Kabara a Kano, wanda kun san Malam Kalarawi ba wanda ya zaga a duniya ina jin irin Nasiru Kabara. Ya zage shi na dare har bayan ya mutu ma bai ƙyale shi, don bayan ya mutu ma ce kai ni ma ya kamata ya tattara kana ya tafi kiyama, kar dan gajeren ne ya je mun sharri kafin ya isa. To kaga almajiransa da abin nan ɗinsa ba yadda ba su yi ba cewa dan me za a ƙyale shi, aka yi ce a'a yanzu idan kuka ƙyale shi duk kowa ji sai ya ce Kalarawi yana zagin Malam Nasiru Kabara, amma idan na rama sai a ce kaga malamai suna zagin junansu. Yace to idan an ce ni da Malam Kalarawi malamai, ko dai an ɗauki matsayi da an mai da shi ƙasa, ko an ɗauko nashi an kawo shi daidai ni. Wai Laraba sukan ce inna min ibtigha'il khairi ittiqa ash-shar, wanda yake son neman alkhairi ba sai ya nemo alkhairin ba, ya kaucewa sharri, alkhairi zai zo da kansa. Yace wawa baya zama shugaba a cikin mutane, amma wanda yake zama shugaba a cikin mutanensa wanda yake nuna shi wawa ne bayan ba wawa ba ne ba. Wanda yake nuna kamar shi wawa ne, kamar bai fahimta ba bayan ya fahimta. Amma wanda dama can ba fahimta yake da ita ba, to ya za a iya zama shugaba? Kidahumi kenan. Amma wannan ya fahimta sai ya kamar bai fahimta ba, to shi yake shugabanci cikin jama'a. Dan shi zai jure ya je ya saje da mutane. Wani lokaci sai ya je kasuwar ƙauye ana shan rake, shi ma sai ya sai rake ya zauna ana ta hira ana harbati yana ji shi ma. Kaga in ba ka jure ba, matakin fahimtar ka da ilimin ka da wayewar kanka, ina zaka iya wannan shirman? Amma sai ka jure kana ta ji ana yi, daga nan sai ka gane abu mai amfani da mara amfani, wanda yake kamata ka gyara ka gyara, wanda bai kamata ka ƙyale su su yi ta harbacin su ka tashi ka shigar ka. Laysa al-ghabiyyu bi sayyidin fi qaumihi lakinna sayyida qaumihi al-mutaghabi. Sannan wani mutum an rawaito cewa Umar ibn Abdul Aziz, wani mutum ya zo na zazzagin sa, shi fa yana Amirul Mu'minin, wani mutum ya zo na zagin sa, sai ya ki bashi ansa, ya banza da shi. Sai aka ce me ana ka bashi ansa? Yace at-taqiyyu muljam, ya ce duk mai takawa to yana da linzami da yake kame bakinsa, ba komai yake faɗa ba, takawa ita ce linzamin sa. Shi ko tunda bayar takawa shi ya faɗa abin da ya ga dama, bakinsa baya da linzami ko da bai, kamar sakakken doki ne, duk inda ya ga dama ya tafi. Al'afu was-safu wa muqabalatu al-isa'ati bil ihsan, mutum ya munna ma amma karama da kyakkyawa. Ka san zaka iya jurewa ya munana maka, amma meye ne kuma kai masa kyakkyawa? Amma kowa zai iya wannan ba. Kila a iya samun da yawa a munana musu su jure, amma ba lalle ba ne ba kuma a munana musu su kuma su kyautata. Fa hadha sababun li uluwil manzilati wa rif'ati daraja wa fihi min at-tumaninati was-sakina wal halawa wa sharaf an-nafs wa 'izziha wa tarafu'iha an tashaffiha bil intiqami ma laysa shay'un minhu fil muqabalati wal intiqam. Dukkan mutumin da idan an yi masa mummuna zai rama da kyakkyawa, to a cikin hakan akwai natsuwar zuciya da kima da daraja da mutunci irin wanda babu inda ramuwa ya da mummuna kamar yadda aka masa mummuna. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisi ingantacce wanda Muslim ya rawaito daga Abu Huraira, wa ma zada Allahu abdan bi afwin illa izza. Ba abin da zai daɗawa bawa lokacin da yayi afwa, afuwar nan ba abin da za ta ƙara masa sai ɗaukaka da bunƙasa. Umar ibn Abdul Aziz ya ce ahabbul umuri ila Allah thalasa, al'amura guda uku Allah ya fi ƙauna. Na farko al'afu inda al-maqdira, ka sami iko akan mutum amma sai ka masa rangwame, ya cuce ka, ya zalunce ka, ya gudu, sai ka sami ikon kama shi, tare da haka sai ka ƙyale shi. Abu na farko cikin ababen da Allah ya fi ƙauna. Abu na biyu wal qasdu fil jidati, kwazo cikin duk abin da mutum ya sa gaba ke son yayi. Abu na uku war rifqu bil abada, mutum ya zanto mai tausayawa masu rauni. Waɗannan al'amurra ne waɗanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke son su.